Idan ba a manta ba, a cikin karatunmu na al-maqamat al-adabiyya, wanda aka fi sani da maqamatul hariri, wannan karatu na 104 kenan ko? Haka ne? Yawwa, muna cikin maqama ta yi zaman ka ci gaba da duba. Muna cikin maqama ta 42, al-bakariya, al-maqamatul bakariya, wanda a cikin maqaman ne muke sharhi da kuma ta'aliki akan abin da shi Malam Hariri ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama. To a cikin wannan makama ne mun ji labarin haɗuwar a Haris ibn Hammam da kuma shi Abu Zaid As-Saruji, Allah ya ji kansa da rahama. Au, babu shi ma ai. Kilawar nakiratul la majhulul la yu'raf wa nakiratul la tata'arraf. To sun haɗu da Abu Zaid har ya gan shi akan wannan taguwa ƙaƙƙarfa wacce ya yi mamakin gudunta. To shine sai Harisu yake tambaya akan cewa yaya wannan, ya bashi labarin wannan taguwa tasa. Yake cewa fa akhastu astashiffu jawharaha wa asaluhu min aina takhayyaraha, faqala inna li hadhihi an-naqati khabaran hulwa al-madhaqati مليح السياقة، فإن أحببت استماعه فأنخ، وإن لم تشاء فلا تسخ، فأنخت لقوله نضوي وأهدبت السمع لما يروي. Yace na kasa kunne na don in ji abin da yake rawaitowa. Ba matsala kana ɗauka, Malam Sadiq? A bashi bashi haka kawai. To ga abin da yake cewa nan. Qala, sai ya ce i'lam, ka sani, an ista'radtuha bi Hadramaut, cewa ni na nemi a kawo min ita wannan taguwa a garin Hadramaut. Garin Hadramaut a kudancin jazira ne, gari ne da ɗaɗɗe tsoho a nan kudancin Jaziratul Arab, wanda yanzu kuma yana gabashin Yaman, muhafaza ce yanzu mai zaman kanta a gabashin Yaman. To yake cewa a wannan garin Hadramaut ɗin na ce a kawo min, na nemi a kawo min ita wannan taguwa zan siya. Ista'radtuha, na nemi a bijiro min da ita. Wa kabattu fi tahsiliha al-maut, kuma na yi gogayya da mutuwa wajen samun wannan taguwa. Ba wai haka nan a banza a cikin sauƙi na same ta ba. Wa ma ziltu ajubu alaiha al-buldan wa atisu bi akhfafiha adh-dhiran ko dhirran ila an wajadtuha ubra asfarin wa uddati qararin la yalhaquha al'ana wala tuwahiquha wajna wala tadri malhana. Yace wa ma ziltu, ban gushe ba bayan na samu taguwar, ajubu alaiha albuldan, ina yanke garuruwa da ita, akanta nake yanke dazuzzuka in shiga garuruwa. Min jaba ya jubu, idan ya yanke tafiya. Wa minhul jawab, shine ƙetare hanya da isa zuwa inda ake so a isa. Wa atisu bi akhfafiha adh-dhirran, kuma ina ninnike adh-dhirran, tsakonkwani, bi akhfafiha, da ainihin kofatan ita wannan taguwa. Wannan kinaya ce dai ta cewa ina ta moratta. Ila an wajadtuha ubra asfarin, har dai na same ta a baƙetarewa ce ta tafiye-tafiye. Ma'ana ubra asfarin, a bar ƙetarewa ce ta tafiye-tafiye, ma'ana za a yi tafiya da ita. Wa uddatu qararin, sannan tanadi ne na qararin, wato na zama. La yalhaqu hal'ana, wahala ba ta riskar wannan taguwa. Wala tuwahiquha wajna, sannan alwajna, taguwa wacce take mai manyan kumatu, ba ta dauranta. La tuwahiquha Bi ma'ana la tuwaziha fi sairi, ma'ana ba ta kusantar ta a tafiya. An gane ko? Wa haƙatha ay wazatha, ta yi daidai da ita. Wajina ita ce taguwa mai manyan kumatu, wanda alama ce ta cewa taguwa zaɓaɓɓiya ce. Wala tadri malhana, ita bata taɓa sanin ma menene man gelo ba. Kun san alhana shine man gelo da ake shafawa taguwa idan tana yin ƙazuwa. Shine Imrul Qais yake cewa a cikin ƙalinsa na biyu, in za ku iya tunawa, yake cewa abin nan ayaqtuluni wa qad shaghaftu fu'adaha kama shaghafa al-mahnu'ata ar-rajul tali. Wannan mata da ya ce samautu ilaiha ba'da ma nama ahluha sumu hababil ma'i halan ala hali, da yake cewa fa asbatu ma'shuqan wa asbaha ba'luha alaihi alqitam sayyi adh-dhanni wal bali ghittu ghatit al-bakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali. Shine yake cewa ayaqtuluni, to shi ya isa ya kashe ni ma, wa qad shaghaftu fu'adaha, bayan na lulluɓe zuciyar matar tasa da soyayya, kama shaghafa al-mahnu'ata ar-rajulu at-tali, kamar ar-rajulu mutum attali likitan dabbobi wanda yake shafa wa dabba magani, wanda za a kirawo shi. To an kira shi, akwai wata karsana a cikin garken tana ƙazuwa. To shi in ya zo zai saka safa sai ya dinga shafa mata magani. To ita kaman susa yake mata. To sai ya zanto da ta hango shi sai ta taho inda yake. Yanzu gaba ɗaya ya zama ma ya lulluɓe zuciyarta, shi take so ma, shi take so ta gani. To almahanu'a allati tuliyat bil hana, an gane ko? Kaga a nan ba ma a faɗi sunan ƙarzuwar ba, sai aka faɗi sunan maganin da ake shafa mata, amma ana nufin mai wannan cutar. Balarabe yana da hikimomi wajen magana. To wala tadri malhana, bata san ma me mangelo ba. Kinaya ce ta cewa me kenan? Bata taɓa yin ƙazuwa ba, balle ma a shafa mata mangelo. Shi ko mangelo ɗin magani ne da ake sa musu. Fa arsattuha lil khairi wash shar, sai na tanadi wannan taguwa na ajiye ta saboda ayyuka na alheri, kamar zuwa gaisuwa, zuwa ta'aziyya, zuwa jana'iza, zuwa hajji, zuwa waye, wa sharri, da kuma abubuwa na sharri ma suka kama, tunda kun san shi Abu Zaid da ya baka rasa shi da sauransu. Wa ahlaltuha mahallal barri sar, kuma na ma ajiye ta a matsayin ɗa wanda yake mai biyayya, wanda yake mai faranta rai, ɗan albarka. Fattafaqa annaddat muzmuddat, ko kuma fattafaqa annaddat muzmudda wa mali siwaha qu'uda. To fattafaqa, wato sai abin ya dace, annaddat wataran sai ta subuce. Annaddu shine subucewa ko? Za ku iya tuno shi a makama, a cikin makama ta 11 as-sawiya, wa zumma lafza innad fama aflaha man zam. Me zumma? Ka sa ragama. Yawa, ka sa wa lafazinka ragama, innad da in kaga ya subuce. Fama aflaha man zamma, ba wanda ya kai rabauta fiye da wanda isa wa bakinsa a linzami, ya zama ba komai yake faɗa ba. To annudud shine subucewa, abu ya zame ya bar hannunka ba yadda ba da saninka ba. To sai ke cewa fattafaqa annaddat, wallahi wata ran kawai sai ta zo, sai aka yi kicibis, naddat sai ta zautu, taguwar ta gudu kenan, muzmudda, tsawon lokaci ban ganta ba. Wa mali siwaha qu'uda, kuma gashi ba ni da wani abun hawa bayan ita. Fastash'artu al-asaf wastashraftu talaf, dan haka sai na ji haushi da bakin ciki, har ma na ɗaukaka zuwa ga halaka. Istashraftu bi ma'ana ya zama halaka ta zo dab da ni. Istasharafahu, idan abu ya zo ya haɗu da shi, ya zama gashi ya kaman ya zama a jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa innal mar'ata idha kharajat istashrafaha ash-shaytan. Mace in ta fito to shaydan ne yake zuwa, kaman A Hausa wacce za a gane ka ce kamar shaiɗan ne ke zuwa ya shiga jikinta, amma ba wai ana nufin shiga jiki ta shigar aljani ba, wannan kuma daban, shi kuma larabcinsa daban. An gane, sai shaiɗan ya zo ya ƙawata maka ita, istashrafaha. To istashraftu wastashraftu talaf, har sai da na ɗaukaka zuwa ga halaka. Wa nasitu kulla zur'in salaf, na manta da dukkan wata masifa, kulla ruz'in, dukkan wata masifa salafa da ta taɓa gabata, kamar ba a taɓa jarraba ta da wata jarrabawa ba, wato sai a kan wannan jarrabawar. Wannan zur ai kun tuno ta ko? A cikin makama mun ita, wala in jalla ma araka kama jalladal muslimina zur'u ruz'u Husaini, ko kun manta ta? Wanda yake suka zo da shi da ɗansa kyakkyawan yaro, ashe shi sarkin ana zarginsa da kana mimman yuzannu bil hanat wa yughallibu hubbal banina ala al banat, shi sarkin kenan. Sai yake cewa wannan ya kashe masa ɗa, yayi waye waye. Yace to zai laƙana masa rantsuwa, idan yayi wannan rantsuwar to ya yadda. Ce wallazi zayyana wujuha bit-tarar wal uyuna bil hawar wal wal wal, ya ce ka rantse. Sai yake cewa al-istila'a bil baliyati wal ila'a bi hadhihi al-aliyya, in a ƙone ni da balbalin bala'i shi yafi da in yi rantsuwa da wannan rantsuwar. Walin qiyada lil qawad wala al halif bima lam yahlif bihi ahad. To can dai da ƙarshe suka damfari sarki suka gudu. Shine ya ce qul liwalin ghadartuhu ba'da bayni sadiman nadiman ya'uddu al yadaini salaba shaykhu malahu wa fatahu lubbahu ko fastalala za hasrataini. Ai kun tuno ta ko? Yace menene wala kam ja'a menene liyastada fasdida walam yarji' illa bi khuffai Hunaini. Sai yake cewa menene ya ce la wala kullu ta'irin yalijul fakha walau kana muhdaqan min lujaini. Ai kun tuno ta ko? To a nan ne ai muka kawo wannan. Sai yake cewa wala in jalla ma araka kama jalla ladal muslimina zur'u ruz'u Husaini. Yace fatabassar wala tarum kulla barqin rubba barqin fihi sawa'iqu haini wala kullu ta'irin yalijil fakha walau kana muhdaqan min lujin. Akwai hikima sosai a cikin wannan makamar. Ce ka tsaya a hankali, fatabassar wala tarum kulla barqin, kakka ce wai duk walƙiya sai ka ƙura mata ido, domin akwai walƙiyar da akwai rugugin tsawa ta bala'in halaka a tare da ita. Kuma ba duk wani ba kowane tsuntsu ne in an yi tarko yake faɗawa ba, ko da ku an sa wa zinariya an kewaye tarkon da zinariya, akwai tsuntsun da in ya zo ba zai shiga cikin wannan tarkon. To shine sai yake cewa na manta da dukkan wata jarabawa da ta taɓa gabata. Wa makastu salathan la astati'u inbi'athan, ya ce na zauna kusan kwana uku ba ma na iya zabura in tashi in yi wani abu. Inbi'ath kalma ce qur'aniyya. Walau aradu al-khuruja la a'addu lahu 'udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Wala ut'amu an-nawma illa hathatha, ba ma na wato ba a ɗanɗana min bacci illa hathathan sai ɗan kaɗan, bi fatahil ha'i wa kasriha illa qalilan. Thumma akhastu fi istiqra'il masalik wa tafaqqudul masarih wal mabarik, sannan sai na haɗu ina bibiyar hanyoyi. Al masalik jam'u maslak, wa tafaqqudi al masarih ina bibiya tare da dubawa, ina bibiyar almasarih makiyaya. Wannan duka kilahuma kalima qur'aniya, duka kowace an sarrafa ta a cikin Qur'ani. Ɗaya a cikin suratul namli, ɗaya a cikin suratul nahli, shikenan ma duka kilahuma hashara ko Wal ismu yukhalifuhum al harf. Wannan wata faqada at-tayra faqala mali ko maliya la ara al-hudhuda. Wannan kuma walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Wa tafaqqudil masarihi, na haɗu ina bibiyar makiyaya, wal mabariki da madurƙusar raƙuma. Ko wannan almabarik ɗin za ku iya tuno ta a nassin Qur'ani ko a nassin hadisi? Ba ta dai a da wannan ma'anar, ba ta nassin Qur'ani, sai dai nassin hadisi. Kun tuno hadisin Ummu Zar' ko zauji Malik? Ita ce ta 10 ko wa ma Malik malikun khairun min dhalik lahu jimalun kathiratul mabarik qalilatul masarih. Kaga ko kaga masarih ɗin ko? Idza sami'na sautal mizhar ne mizhar? A'a, al-mizhar mun yi shi a cikin makama da yawa mako. Molo, ka san da in baki suka zo sai a dinga kada molo. To idza sami'na sautal mizhar ayqanna annahunna hawalik. Kowane raƙumi a wajen ko taguwa sun san an ga sun gama yawo, da sun ji sautin molo to baki sun zo kenan. Kuma dama baki in suka tashi shigowa me suke yi? Ko a dinga kada molo. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan, saboda za su shigo suna kada wannan molon dan a gane cewa sun shigo. In faddu ilayha, shi yasa aka ce Allahu anan bi ma'ana kiɗa. An gane ko? To wa ana yace ni kuma la astanshi min hariha, ba ma na jiyo ƙanshin da ya shafe ta, wala astaghshi ya asan muriha, kuma ba na wato afkawa ɗebe tsammani da zai hutar da ni. Ni na kasa shiga, na kasa haƙura da ita in huta, kuma ba wani labari da nake ji nata. Wa kullama dakartu mada'aha fi sayri wanbira'aha li mubarati at-tayri la'ani lid-dikaru wastahawatni al-afkaru. Yace wa kullama iddakartu, duk lokacin da nayi tintintini, nayi tunanin mada'aha, gaggawar shuɗewarta, fi sayri a tafiya, yanzu nan ne da an ce saura kilo 1 ta je wuri kaza, yanzu za ta zo ta huce wajen. Tamdi bi sur'a, shine mada'aha, shuɗewarta, fi sayri a tafiyar dare, wanbira'aha wato da kuma imbira'aha, alimbira'u yana nufin bujurowa, da kuma bujurowarta limubarati tsairi wajen gasa da tsuntsu. In suka zuba tsuntsu yana sama ita tana ƙasa, sai ka rasa waye ma yafi wani gudu. To duk sanda na tuna wannan aliddikar, kun tuno ta a Qur'ani ko a cikin suratu Yusuf, wa qala allazina ja minhuma waddakara, yayi tintintini ba'da ummatin ana ko ba'da ummati na unabbi'ukum bitawili fa arsilun. To lokacin limubarati tsairi la'ani liddikaru, wato wannan tunanin la'ani sai ya ƙona min zuciya. Min al-law'ati, an gane ko? La'a yalu'u law'atan. Wastahawatni al-afkaru, wato sai kuma tunane-tunane su kuma su rinjaye ni, su raurauta ni. Wannan ma akwai shi a Qur'ani, kallazi istahawathu ash-shayatinu fil ardi hayaran, kamar wanda shaidanu suka raurauta shi a duniya ya ɗumauci. Lahu ashabun yad'unahu ila al-huda, gashi kuma yana da abokanan da suke kiransa zuwa shari'a, suna cewa itina, taho. Fa bainama ana fi hiwa'in ba'd fi hiwa'i ba'd al-ahya'i is sami'tu min shakhsin mutaba'idin wa sautin mutajarridin. Yake cewa a daidai lokacin da fi hiwa'in ina a fa bainama ana fi hiwa'in, a daidai lokacin da ina cikin wato wani ɗan zango, Hiwa kaman yawancin kana tafiya a daji, in ka taɓa yin tafiya a daji kaman daga wani gari ko sahara ko waye, sai ka zo ka tarar da wasu 'yan gidaje ba su da yawa, wanda kamar bai kai su masallacin juma'a ba. An gane? Kila in za su yi sallar juma'a ko wani abu, ko za a yi jana'iza, sai an tafi can wani ƙauyen irinsa an tattaro mutane an zo an haɗu. To wannan ɗan shi ake kira hiwa, kamar 'yan buka ce ta bugaje ko ta bararo ko ta wani abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida dai haka magidanta. An gane? To fa bainama ana fi hiwa'in, a daidai lokacin da ina cikin wani ɗan zango na ba'dil ahya'i, wa'yansu 'yan unguwanni, isami'tu, kawai sai na ji min shaksin mutaba'idin, daga wani mutum daga nesa, wa sautin mutajarridin, da wata murya mutajarrid wacce take tsaraitacciya, wato ya tsaraita ta kawai wannan kururuwa yake kawai mai tallan magani. Me ake cewa? Man dallat lahu matiya hadramiyya watiya jilduha qad wusim wa 'arruha qad husim wa zimamuha qad sufir wa dhahruha qad kusira thumma jubir tazinu al-mashiya wa tu'inu an-nashiya wa taqta'u al-masafata an-na'iya wa tadhallu abadan laka mudaniya la ya'tawirha al-wana ولا يعترضها الوجاء ولا تحوج إلى العصا ولا تعصي في من عصا. Kawai wannan sai ji ana wannan man dallat lahu matiya, waye taguwarsa ta bata, hadaramiya wacce take yar ƙasar Hadramaut, watiya wacce take horarriya, an horar da ita, jilduha qad wusima, fatatta an yi mata alama, wa arruha sannan aibinta qad husima, gaba ɗaya an yanke shi. Wannan al'ar shine aibi ko, wa minhu al-ma'arra ko, walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an taqa'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Allah ya ce ba daban akwai mutane a Makka ba, mu'minuna su mu'minai ne, sun yi ƙoƙarin su ɓalle daga hannun ‘yan uwansu su gudo su hijira, amma an hana su, ba yadda suka iya. Wani sa'un muminatun da mata ma muminai duk sun yi imani, kuma duk danginsu su zan sun yi imani. Ku kuma kuna Madina ba ku san su ba, lan ta'lamuhum, ku ba ku san su ba a Madina. Kuma a Makka kila lokacin ku ba su iya bayyana musuluncin su ba, ku gane su ba. To in kuka tafi yaƙi kan mai uwa da wabi za ku yi, lam ta'lamuhum, ba za ku gane wani musulmi ba ne. An tata'uhum, sai ku je ku kashe su. An ku kashe su kuma dama can ana goranta musu, fatusibakum minhum ma'arra, sai a ci gaba da aibata muku ana cewa gashi nan da suka zo yaƙin ma ƴan uwansu suka kashe, bi ghairi ilmin, kun ga ba ku sani ba. Kaga ma'arra shine aibi. Fatusibakum minhum ma'arratun bi ghairi ilm. To kaga wannan shine wa'arruha qad husima, wato aibinta gaba ɗaya an yanke shi. Wa zimamuha qad zufira ne ma nace wannan, nace wai sufira. Wa zimamuha, sannan linzaminta qad zufira, an tifka shi da linzaminta a jikinta. Wa zaharuha ka an qad kusira summa jubira, sannan bayan ta yadda ka san sai da aka karya shi sannan aka sake dora shi aka daidaita shi dan yayi daidai. Tazinul mashiyata, an gane ko? To tazinul mashiyata wato tana ƙawata ko macen da take wacce ta hau kanta, ita ce ai almar'atul lati tamshi.
To in ta hau kan wannan dabbar sai kaga ta yi kyau. Ko kuma tazinul mashiyata, wato tana ƙawata ƙafar da take tafiya, in aka ɗora ta akan wannan taguwar sai ƙafar ta yi kyau. Wa tu'inun nashiyata, sannan kuma tana taimakon annashiya 'yar budurwa don ta rage mata wahala. Wa taqta'ul masafatan na'iya, kuma tana yanke tazara mai nisa ta tafiya. Wa tadhallu abadan laka mudaniya, kuma da alama har abada za ta wanzu tana kusantarka in dai ka mallake ta. La ya'tawiru halwana, rauni baya bijiro mata. Alwana shine rauni ko ya zo a cikin Alƙur'ani, izhaba bi ayatina, idhhab anta ne, idhhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi dhikri, kada ku gaji. Sannan Imrul Qais ya ce misahin idha masabihatu ala alwana atharna ghubaran fil kadid al murakkali. Alwana shine walwaniyu, shi ma gajiya kenan da rauni. Wala ya'tawiru halwana, wato wannan taguwa rauni baya bijiro mata. Wala ya'taridu halwaja, falfeci shine wannan ciwon da yake samun dabba a ƙafa ko mutum saboda yawan tafiya, baya bijiro mata. Ita duk bala'i ba ta yin wannan. Wala tuhwaju ila al'asa, kuma ita wannan taguwa ba a buƙatar da ita zuwa ga sai an dake ta da sanda, kawai ka hauta ba bulala. Wala ta'si man asa, wanda ma ya saba mata ita ba ta saba masa. Waye wannan taguwar tasa ta bata? Qala Abu Zaid. Abu Zaid sai ya ce, kawai sai na ce fajazabani sautu ila sa'iti, sai wannan murya ta ja ni zuwa ga mai daga wannan murya. Wa basharani ko bidarkil fa'iti, kuma ya mini bishara da cewa abin da nake nema na samu. Dama taguwa ta ce ta ɓata. Falamma afdaitu ilai wa sallamtu alaihi qultu lah, lokacin da na kwarara izuwa gare shi na sadu da shi na masa sallama, sai na ce masa sallimwatuha, tozanta kuma kal qubbati, yadda ka san qubba ta masallaci saboda haduwar tozan. Wa halabuha, nonanta kuma mil'ul ulba, ya cika hantsar, ma'ana ya cika kwashiya ko kwaciya, idan da za a ɗauko ƙoƙo ko ƙwarya sai ya cika shi tab. Wa kuntu utitu biha 20 hina halaltu Yabrin, ya ce lokacin da naje garin Yabrin, shi ma gari ne a Yaman, sai da aka bani dinari ko dirhami 20. Fastazattu allazi u'ta wajaraitu annahu akhta, ko allazi a'ta, sai wanda ya kawo mun wannan din nace ya ƙara, ba zan siyar da ita 20 ba. Wadaraitu, kuma na san annahu akhta, cewa kuskure ma da ya ce wai in bashi, wai in bashi ita ya ban 20. Qala, ya ce fa a'rada anni hina sami'a sifati wa qala lasta bi sahibi luqtati, ya ce sai ya juya fuskar sa ya bijire gabara na lokacin da ya ji abin da na faɗa, ya ce kai, wannan abin da na tsinta ba taka bace. Ni ta ya zaka ga ce utita biya 20 hina halalta Yabrin, ni wannan taguwar bata kai wannan darajar ba. Fa akhastu bi talabibihi wa asrartu ala takdhibi, ai ce ai ko sai na kama kwalarsa, na ci kwalarsa, na nace akan ƙaryata shi, ƙarya yake wannan taguwar da ya faɗa ta wace. Wa hamamtu bi tamziqi jalabibihi, na ma kusa in yaga rigarsa. Jalabib jam'u jilbab, shine abin da ka sa ya sitirta ka. Qul li banati li azwajika wa banatika, qul li banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wa huwa yaqulu, yana cewa ya hadha ma matiyati bi tilbatik, ko ma matiyati bi talbik, fakfuf anni min gharbik wa udda an sabbik Wa illa faqadini ila hakimi hadha alhayy albari'u min alghay, albari'i min alghay. Yace ya haza, kai malam, ma matiyati bi talbik, wannan taguwar da nake cigiya ba ita kake nema ba. Fakafuf anni an gharbik, ka sassauta mini gaba da wannan kaifin naka. Wa udda an sabbik, ka ƙetare gaburan ɓatancin da kake min. Wa illa, in kuma kaga ba ka iya ba, faqadini ila hakimi hadha alhayy, ka kai ni ƙara wajen alƙali ko sarkin wannan unguwa, albari'i min alghai, wanda ya kuɓuta gaburan zalunci. Fa in aujaba halaka, in ya ce taka ce, fatasallam, karɓi. Wa in zawaha ank fala tatakallam, in kuma ya hana ka, kaka ƙara cewa komai. Falam ara dawa a qissati wala masagha ghussati illa an ati al-hakim walau lakama. Fan kharatna ila shaykhin rakinin nisbati aniq al-isbati yu'nasu minhu sukun at-ta'ir wa an laysa bil ja'ir. Yace to sai na ga cewa ba falam ara dawa a qissati, babu maganin wannan kissa tawa labari na, wala masawa ghussati, ko kuma abin da zai sa an haɗiye wannan makara tawa, illa an ati al-hakima, kawai sai dai in kai ƙara wajen alƙali, walau lakam, ko da ko zai ila al-hakam, walau lakam, ko da zai dambace ni, ma'ana ko damba dai zami ni dai gwanda in tafi. Fan kharatna ila shaykhin, sai muka yi gaggawa zuwa ga wani dattijo, rakinin nisbati, mai natsatsiyar kafuwa, kai da ganin zamansa ka san natsatse ne. Aniqil isbati, rakinin nisbati, aniqil isbati, wato mai kyakkyawar rawani, al'isba rawani. Yu'nasu minhu sukunu tayr, ana iya gano nutsuwa irin ta tsuntsu a tare da shi. Wa allaysa bil, haka ne ko, sukunu ta'ir, wa allaysa bil ja'ir, kuma da ganinsa ba zalimi ba ne. Fandara'atu atadhallam wa ata'allam, ai kuwa sai na an gizo, atazallamu, ina kai masa ƙara an cuce ni, wa ta'allamu, ina nuna masa zafin da na ji. Wa sahibi murimmun, shi kuma abokina, an gane ko, shi kuma abokina murimmun yayi shiru ko, an gane wannan za ku tuno shi a cikin hadisi ko, manzo Allah ya ce la'alla ahadakum yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi ko, thumma ya'ti ila an-nasi fa yaqulu kaza wa kaza, fa aramma al-qawm, sai mutane suka yi tsit. Sai wata ta ce in i wallahi ya rasu innahum la yaf'aluna wa innahunna la yaf'alna. Sai manzo Allah ya ce to la taf'alu, innama mislu zalika mislu shaytanin laqiya shaytanatan fi at-tariq fa afda ilaiha. An tuno hadisin ko? To sai ke cewa wa sahibi murimmun yayi shiru, la yataramram, baya ko motsa fatar bakinsa. Taramrama shine idan mutum ya motsa fatar bakinsa alama zaka gane me yake cewa. Hatta idan thaltu kinanati, ko hatta idan nathaltu kinanati, har sai da na ƙarar da kwarin da ke cikin, har sai da na karkaɗe kinanati gwafata, wa qadaitu min alqisasi lubanati, kuma na biya buƙata ta min alqisasi daga wannan kissa, na faɗi duk yadda abin ya kasance. Abin mamaki, ashe wannan taguwa abraza na'alan, kawai sai wannan mutumin ya fito da wani takalmi irin na danƙon nan, razinatal wazani, wato wannan takalmin wanda yake mai tsananin nauyin awo, inda za a ɗora shi akan sikeli, takalmin danƙo. Mahzuwatan limaslakil hazni, wato wanda yake mahzuwatan abin tanadi, limaslakil hazni, domin bin ƙasa wacce take mai tauri, irin takalmin faɗaɗin nan wanda ake sa in za a shiga tsandauri. Wa qala alhazan kun ko shine min alhuzuna, shine ƙasar da take da tauri.
Wa qala, ya ce hadhihi allati arraftu, wannan ita ce taguwar da nake cigiya, wa iyaha wasabtu, kuma ita na sifanta. Fa in kanat hiya allati utiya biha 20, in dai wannan shine ita ce taguwar da aka bashi 20 dinare 20 lokacin da ya je garin Yabrin ɗin nan, wa ha huwa minal mubsirin, gashi dai yana gani, faqad kadhaba fi da'awahu, to haƙiƙa yayi ƙarya, wannan ba za a baka 20 akan ta ba, ko dinare biyar biyar ba za a baka ba. Wa kabura maftarahu, kuma ƙaryar da ya ƙaga ta girmama. Allahumma illa an yamudda qadhalahu wa yubayyinu misdaqa ma qalahu. To sai dai Allahumma in ya yadda zai juya bayansa, zai juya ƙeyarsa, ya faɗi me gaskiyar maganarsa. Alqadhal shine ƙeya. Faqala al-hakam, sai alƙali ya ce Allahumma ghafaran, Allah ka yi mini gafara. Kasa wannan wani salo ne na magana, Allahumma ghafran, ay astaghfirullah istighfaran, kamar Suhail ibn Abi Salih ya rawaito hadisi daga babansa Abu Salih daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shahidin wa yamin. To kuma lokaci da ya lokaci, ka san Suhail ya dan samu ikhtilati, sai ya manta hadisin gaba ɗaya, ya zama bai kamar bai taɓa jinsa a duniya. To lokacin shi kuma Qatada ya rawaci hadisin daga wajensa. To sai Qatada ya tuna mar hadisin, sai ya ce wallahi shi bai taɓa sanin wannan hadisi ya ce ba wajen kana. Sai ce to bari in ƙara rawaitarsa a gunka. To da darawar da ya zo rawaita hadisin ta hanyar Suhail, sai ce Allahumma ghafiran illa ma haddathani Qatadata anni an abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada bi shahidin wa yamin. Ka gane? Kun gane ko? Illa ma haddathani Qatadata anni. Kun gane? An abi Abu Salih kenan, Zakwan Samman, an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Allahumma ghafaran. Shi wanda sanda na ji wannan sai na tuna wannan qadiyar. Wannan hadisin Khatib ya kashi a cikin Man Haddasa wa Nasi. Suyuti ma yana littafi Tazkiratul Mu'tasi fi Man Haddatha wa Nasi. Yana cikin, duk da dai misalan ba su da yawa, amma wannan ma yana cikin misalan man haddatha wa nasiya. Yana cikin lata'if isnadiyya da ake da ya ce Allahumma ghafaran, inji sarki kenan. Waja'ala yuqallibu an-na'ala batanan wa dhahra. Alƙali ya karɓa ya fara jujjuya takalmi, ya juya gabansa, ya juya bayansa. Sun maƙala sai ce amma hadhihi an-na'lu fa na'ali, wallahi wannan takalmin nawa ne, inji sarki. Wa amma matiyatuka fa fi rahli, kai kuma taguwarka an tsince ta tana cikin garke na. Fanhab litasallumi naqatika, maza maza tashi mu je ka karɓi taguwarka. Wa fa'alil khaira bi hasabi taqatika, kai kuma kai alheri gwargwadon iyawarka. Fa qumtu wa qultu, sai na tashi kuma sai na ce to tunda da ɗan ragowa, ba ya ma wuce ɗan ragowa da ragowa da yawa. Sai mu tashi uqsimu bil baitil atiq dhil huram ta'ifin al akifin fil haram. Mu bashi haka ko? Insha Allah idan muka tashi sai mu dora akan uqsimu bil baitil atiq. To sai mu ƙara baiti.